Shi yanzu wannan aka ce gani ya kori ji. To ya za a yi nasaru su bar mu? Kuna gani duwatsun gasu nan da yawa ne, gasu nan a ƙasa. Kawai ampoule yake kara, kawai sai wuta ta kama. Duk énergie ce a kwance. To shi ne aka ce raƙumi ne da ruwa a saman shi, ishirwa za ta kashe shi. To haka ne Nijar ta kasancewa. Raƙumi da ruwa ya goyo ruwa, amma ishirwa za ta kashe shi. Ba mu san yadda za mu yi ba. To nasaru shi yasa suka ce sun rantse kawai duk yadda za a yi ba za su bar mu ba. Eh, shi yasa suke nema duk wannan hari da kuka ga ake nema a kawo mu, saboda irin wannan arziki ne da gare mu. Yanzu kuna gani désert ne, kuna gani cikin ƙasa ne, gashi nan guraren kuna ga duk duwatsu ne. Duk wannan duwatsun kuna gani kawai énergie ne a jikinsu. Kawai daga ka kara ampoule kawai sai wannan. To yanzu tana dan dutsen guda ƙarami, nasara ya san da zai je sarrafa shi ta da kamfani. To mu kuma fa wajibi ne a tura duka matasanmu da saura a je a nemi ilimi. Eh, to Allah sa mu dace. Kun gani dai gashi nan aka ce gani ya kori shi, gashi nan da idon kuna gani a cikin ƙasa, gashi nan ba wani sarrafa shi da aka yi, amma kuna ga kawai ampoule ne ake kara wuta ta kama. To ya bature ya san da irin wannan zai bar mu? Dole mun jajirce kenan, mu tashi da kanmu kenan. Allah kama mu. Wannan arziki Allah sa ya amfani in ƙasar mu, Allah sa ya amfani Niger. To Allah ya taimake mu, Allah kama mu. Assalamu alaikum.